Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so.
Assalamu alaikum. Hafsa, me ya faru kike kuka? Lafiya kuwa?
Ina cikin matsala ranke daɗe, an samu damuwa.
Ki natsu ki gaya mana duk abin da yake faruwa.
Na yi duk abin da kika ce, amma har yanzu Aminu Sale hankalinsa bai dawo gare ni ba.
Ba mu taɓa yin aiki aka samu akasin abin da aka faɗa ba, sai dai inda ga gare ki ne.
Na yi duk abin da ya dace, amma abokinsa ne yake ta bina tun jiya a ƙofar gidanmu ya kwana. Yanzu haka sai da wasu suka riƙe shi sannan na gudo na zo gurinki.
Yaya sunansa?
Mustapha Musti.
Ha'a! Ya sunan wanda ke so ɗin?
Sunansa Aminu Sale.
Ha'a! Wannan ƙarya ne. Sai dai matsala inda ga gare ki take. Ba mu taɓa aiki aka samu akasin irin abin da aka ba mu aiki ba.
Kamar yaya?
Farcen da kika kawo muka yi aiki da shi na Mustapha ne ba na Aminu ba.
Na shiga uku, yanzu yaya za a yi kenan?
Dole sai an karya.
Don Allah a taimaka min a karya.
Karyawa ya fi aikin wahala.
Zan bi kowane sharaɗi.
Yana da wahala sharaɗin, amma kuma yana da sauƙi.
Duk wahalarsa wallahi zan bi.
Za ki samo farcen ainihin budurwar Mustapha, wadda ya taɓa so da gaskiya da zuciya ɗaya, ba da niyyar yaudara ba.
Hello, Aminu Sale. Dama tambayan ka zan yi. Dan Allah ko ka san budurwar da Musti ya taɓa so da gaskiya a rayuwarsa?
Tab, ai ko shi kanshi kika yi wannan tambayar ba lalle ne ya iya baki amsa ba.
Me yasa Aminu?
Musi ya yi 'yan mata sun fi guda 100 a gari daban-daban, kuma kowacce yana son ta. Amma dai wacce fi so a Nijar take, can Agadas, yanzu ba wanda ya san inda take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa?
Ba komai, sai an jima.
Baki faɗa min abin da ya faru ba kike kuka, Hafsa.
Aikin san dai lafiya ba ta sa kuka.
Me ya faru?
Ki bar shi kawai.
Me yasa ba za ki faɗa min ba?
Kawai ina buƙatar zubar da hawayen ne.
Kina buƙatar zubar da hawaye kamar yaya kenan?
Zuciya ta ƙunshe take da baƙin ciki. Ƙwaƙwalwata tana saƙa min tunani kala-kala. A wannan lokacin in ban zubar da hawaye ba zuciyata za ta iya bugawa.
Cabɗijan.
Cika ɗan iska. Ba zai yi albarka ba.
Ba oga, dan Allah dan Annabi, me na maka kuma?
Sha sha sha. Da ka san irin lokacin da na bata da kuma irin shekarun da na bata gurin samun wannan damar, da baka bar min da damata ba.
Dan Allah dan Annabi oga, waye baya yin kuskure a rayuwa? Waye baya kuskure a rayuwa?
Sha sha sha. Haka kake tunani? Inda ka san inda aka yi na samu wannan turaren, da baka yi wasa ka bar min da shi ba.
Turare ne fa dan ₦100 ba, dan ₦100 ba.
Haka kwakwalwarka ta gaya maka? Haka shirman tunaninka ya gaya maka? Bari in gaya maka. Wannan turaren ba turare ne na ko ina ba, daga Saudiya aka kawo min. Kai cika, bari in gaya maka, Allah ya isa tsakanina da kai.
A oga, to ni ai da ka san zaka yi Allah ya tsada ba kamare ni ba wallahi, ka san zafin hannunka kuwa.
Sha sha sha. Gara.
Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba, ba zata ake yi wa.
Wallahi ba za ka sami koma menene man Allah da rayuwarka.
Ba zata inda akan so ne, ba a kwatanta ba. Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo.
Alaikum salam. Da Allah baka ga wata mota ruwan gafiya ta wuce ta nan ba?
Ka bani ajiyar mota ne? Eh?
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka bani ajiyar mota ne?
Ranka daɗe, wallahi kaga na je hira ne nan ne ko nan ne to aka ɗauke mu.
Ba za ka je kai ƙara police station ba? Ni za ka zo ka tambaya an sace ma mota?
Haba mala, haba ban.
Tafi Allah ka bani guri Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi, haba ban Allah, haba.
Tafi Allah ka bani guri Allah.
Kai je kai da Allah. Kai je kai da Allah, kai da Allah.
Salamu alaikum. To, Oga, barka da aiki. Ba damuwa, na san me yake damunka. Magana wani yarinya ce. Amma ya kamata a ce
Ya kamata a ce ni.
Ka cire ta daga ranka kawai.
MJ, ka san me kake faɗa kuwa? Ai ba ita kaɗai za ta fita daga raina ba, sai dai in ta tashi fita ta fita da rayuwata gaba ɗaya.
Dan ƙare, lalle akwai aiki.
Ba ƙarami ba kuwa.
To, oga, me zai hana ka nemi aurenta daga gidansu?
Baya cikin tsari na in nemi auren mace ba tare da amincewarta ba.
Kana magana ne akan rayuwa da kuma kariyanka. Za ka iya raba wani da farin ciki domin naka farin ciki. Haka ka gaya min a baya da daɗewa.
Ni dai ita ce farin ciki na, amma ita bata san farin cikinta ba.
Ka bani aiki a kanta.
Wane irin aiki?
Shawo makanta nake so zan yi.
Tauraron mutum kamar Kamal Ali ya kasa shawo kanta sai wani gama garin mutum irin ka?
Lokaci da dama idan jarumi ya ba kansa sai ga abin bai burge ba. Amma ko idan mutane suka yabe shi sai ga abin ya ƙawata.
Faɗa min, ta yaya za ka iya shawo kanta?
Idan kana son burge baturiya, to ka bata fulawa. Idan kana son burge 'yan Indiya kuwa, to ka iya rawa. Idan kana son burge balarabiya kuwa, to ka iya turanci. In kana son burge 'yan China kuwa, to ka iya barkwanci. Idan kuma kana son burge 'yan Najeriya, to ka ɗauki kuɗi ka bata.
To, na ba ta kyautar wayar 600,000 ba ta karɓa ba.
Lalle wannan sai an sake shirya kanta. Me zai hana mu jarraba wani abu?
Me kenan?
Me zai hana ka taimake ta lokacin da ta shiga masifu kala-kala na rayuwa? Ina ganin hakan ai zai sa ta so ka ko?
A cikin kwanciyar hankali take gudanar da rayuwarta.
Kada za ka iya shigar da ita wahala ba tare da ta sani ba. Daga baya kuma ka zagaye ka ba ta farin ciki.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Adamu, ya za ka yi mun haka? Ina ta jiran ka za ka kawo min jarida tun ɗazu.
Ranka ya daɗe, baƙo muka yi ya kawo wannan takardar daga anti-corruption.
Wannan yarinya haka za ta yi mana saboda na bata kuɗi, na mata alƙawara, na ce ta shiru akan lamurana, shine za ta kai ni ƙara anti corruption? Tabbas in ta san wata bata san wata ba. Musa, kana ina ne? Duk inda kake ka zo, ina jiranka. Kar ka bata min lokaci, kai sauri ka zo, ina jiranka.
Malam, dan Allah ko ka san inda masu haska fim suke zama?
Eh to, nan za ki sha kwana, idan kika miƙe akwai ofis ɗinsu, a nan suke zama.
To na gode. Ya Allah, Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalata. Sannu.
Yawa, sannu, me faru?
Fim na zoyi.
Fim? Ko ne doki da jaki sai su ɗauko tsumma kara sai su zo wai su fim.
Dan Allah fita daga nan, ba ma son shi, kin ji ko?
Ni dai ku taimaka mun, daga Agadas nake.
Agadas? Ai ko daga bangon duniya ke ba abin da ya shafe.
Ke wait, wait, ɗaya da Allah. Wai ku me yasa banda hauka da rashin hankali? Kawai ke wani ɗauko kafa tun daga Agadas. Ke zo nan wai ke ce wai kin zo yin fim. Mutane dubu nawa ne suke neman, suke bibiyar harkar fim ɗin ban samu ba. Ke daga Agadas shafaffiya da mai sai a zo a sake fim ko? Ke wait da ki ji. Kawai za ki ba kanki wahala ne a banza. Mu kanmu da ke gama hakan nan neman taimako muke, ba abin da za mu iya miki. A kamfanin nan nake gifta ne a kyamara daɗi nake bi. Harkar kai.
Taimaka mun za ku yi.
Eh, sai dai fa ki ware ba.
Ba mu da abin da za mu yi miki ba.
Ita ce wacce kake tunani, reshe ce. Ni ce wacce kake tunani.
Hafsat Jewel Integrate, kamfani na farko a ƙasar Najeriya da ya yi ƙaurin suna wajen saye da sayarwa gwalagwalai, kama daga ɗan kunne, awarwaro, sarƙa, zobuna, duka na gwalagwalai. Bayan kasancewar kamfaninmu a ƙasar Dubai, yanzu nesa ta matso mana kusa, domin za ka iya samun wannan kaya a Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Domin neman ƙarin bayani ga al'ummar da suke garin Kaduna, za su iya kiran wannan namba kamar haka: 08065481888. Na Kano kuwa za su iya kiran 08064984192. Ga waɗanda ke zaune a birnin tarayya wato Abuja, sai su kirawo 08033057663. Hafsat Jewel Integrate, babu gara babu zago.
Ina kuke ma abota son ƙawata gidaje da kuma fitar da gida tamkar da kai ka ce zane ne? Albashirin kuma abota gine-gine, ga dama ta musamman. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star sun kawo muku kayayyakin gine-gine na zamani na kecere ni, wanda kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka gida. Maganar kofofi na zamani ake, maganar kofofi ake na bugawa a jarida, kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka wannan kofofi. Muna da Turkish door, Armor door, Israel door, Flash door, American door, security door, Warden door, Armor door, half glass, full glass, German door, duk a cikin wannan manya-manyan kofofi da muke da su. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, a kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star muna da kofofi irin na key, wato na tsaro. Muna da key na security door, muna da key na Turkish door, muna da key na flash door, muna da Israel door, akwai key na Chaka door, akwai American door, muna da key na Armor door, muna da key na half glass door, sannan muna da key na full glass door. Haka zalika muna da jam kala-kala daban-daban, kofofi irin wanda idan kai gane maka shi zaka zaba, tamkar da kai ka ce ƙofar a ƙasar waje aka manna maka ita a jikin gidanka. Muna da key na cylinder China, muna da key na cylinder Chaka, muna da key na cylinder Turkish, duk dai a kamfanin mu na Kabiru Dan Zaki Building Star. Nan ne kadai muka kware wajen kawo muku kayayyaki na zamani, musamman kofofi da kuma tagogi na musamman. Ba a nan muka tsaya baya ba. Domin neman ƙarin bayani da kuma inda za a same mu, kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08145962680 ko kuma 07056804065, ko kuma a kan adireshin mu da ke kan France Road by IDH Hospital number 48. A nan ne inda za ku same mu kai tsaye. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star, mu ne lamba ɗaya a wajen samar da ƙofofi na zamani. Tabbas idan ana dara fidda uwa ake. Ina 'yan mata da samari masu gwangwajewa da jikinsu da kayan alatu, musamman irin kayayyaki na zamani, kama daga lesuka da kuma shaddodi na zamani na musamman. Kamfanin Munzal Isa Investment mun kawo muku shaddodi daban-daban na bugawa a jarida. Haka zalika akwai lesuka kala-kala. Haka zalika muna da material na mata kala-kala. A kamfanin namu na Munzal Isa Investment muna nan a kantin Kwari number 17B da kuma 18B IBB gidan Zita bayan Stadium. A nan ne inda muka buɗe katafaren shaguna na sai da lesuka da kuma shaddudduka daban-daban, kama da irin su material, akwai irin su Kingdom Holland, Avogan, Chigamvi da kuma Vlisco Holland, Super Holland. Muna da Disco Wax, akwai Posh Holland, muna da Fashion Lace da kuma Jab Holland, muna da ABC Ingila da kuma Julius Holland, muna da Super Soft, muna da Chigan da dai sauransu. Waɗannan duka atamfofi ne waɗanda za mu gwangwaje ku kuma gangariya. Bugu da ƙari, ina masu son fidda anko na biki ko suna, Munzali Investment a nan ne inda muka fi ƙwarewa. Ango da amarya mu muke fidda ankon bikin ku. Haka ango da amarya yayin da aka samu karuwa, to muna fidda anko na suna domin mu gwangwaje yan biki kuma a sha shagali. Munzali Investment mun kware wajen fidda kayayyaki daban-daban. Dan kana buƙatar irin wannan ƙatatar lesuka da kuma material da shaddodi kala-kala, maza ka garzayo Munzali Isa Investment. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08096662800 ko kuma 08030665300 ko kuma 07038544335 ko kuma 08181302367. Kamfanin Munzal Isa Investment mu ne na ɗaya a wajen samun muku da shaddodi da lesuka daban-daban na zamani. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Munzali Isa Investment mu ne lamba ɗaya a wajen samun muku da shaddodi, lesuka da kuma material kala-kala. Mai da riba gida sai ƙwararre.
Kukan kurciya jawabi ne, inda wani ya rawa aka bashi kuɗi, idan wani ya yi ɗan karan duka yake sha. Rikicin duniya da mai rai ake yi, jahilci mugun ciwo mai kaman zuwa kan aika.
Haba ma ya baka tambaye ni ko na nawa nake so baka kama zuba min dabino mai yawa haka.
Haba yan mata, kake samu damuwa, ai na san ko na nawa kike so.
To na nawa ne ka zuba ni?
Ai ban sai na ansa kuɗin ki ba, ki je kawai abinki.
Kamfanin Gwanki Movies ƙarƙashin Mini Wood Film Industry da ke jihar Niger Mina ta sake sakar maku wata sabuwar caskale mai cike da tarka-tarka, rudani gami da rikitarwa cikin labarin wani matashi wanda ya maida akalarsa kan mata, samunsa cikin bautan nema duk akan mata ne, wanda hakan yasa ake masa laƙabi da bawan mata.
Ya ba zan biya mata ba, mata su ne mu, in ba su ba mu. Eh, da yake kin san ni din na mata ne, so da babba da karama duk nawa ne, shi yasa zaki gani da kowa.
Hawan mata ko?
Hawan mata sunan shi.
Haka ne suke yi.
Kai ni gaskiya bai mun ba ga
Allah.
Kaga irin yadda ya fallo a da?
To ina mai tabbatar maka da manyan mata za su bi ka a wannan harkan, ba irin wanda kake fama da su a yanzu ba.
Bawan mata ya ce hakika komai na mata ne, idan an samu a dinga basu. Mata manyan gari, Mata abin so da ƙauna, masu mulkin ciki da waje, ohoho, mata aljannar duniya, duk sato kasa katsi na wannan shiri duk akan mata ne.
Lafiyo, lafiyo, na ce lafiyo.
Me aka yi kuma?
Kina sanar da abin da yarinyar nan take yi. Tun da je na same ta da wannan yaron wai shi ba mata. Wai kai asuwa.
Ni asuwa, ni bawan mata, kai baka san waye ni ba.
Idan Allah gafara can abin da ake so kai mai abin nan ya buɗa ko kuma dai eh yana nan.
Ya na tare kuma kana ƙoƙarin ka ji wurin ta.
Ban gane ka tare ni ba, baka ga ta ba. Baka ga 'yan mata mai kyau ba.
Dalla ya daina wannan rayuwar ba ko?
A daina me?
Ke au mu
je.
Rayuwar mata ka saka wallahi sai ka gani.
Dalla
Labari tsarawa Hafiz Tsara, ɗaukan nauyi Saifullahi Musa Gwanki. Shirin ya ci gaba da samun ba da umarnin fitacce haziki kuma sadaukin darakta Yusuf Jambiro.
Kai, me faru?
Ina ita yarinyar?
Wata yarinya?
Wata budurwa mai kyau haka. Bare raka ki ko?
Subhanallahi.
Ita ɗin wace ce wannan?
Shukuriya kenan, 'yar gidan Alhaji Audu.
Bawan mata, bawan mata yana nan tafe nan ba da jimawa ba a YouTube channel namu mai suna Gwanki TV.
Bawan mata kenan, komai da sanin mata yake yi.
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya, ne dai naku Salisu Esplani. Ina gabatar muku da wani sabon channel ɗinmu da muka buɗe mai suna Umar Faruk Mai Waka TV. Muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Haka zalika kuma a wannan channel ɗin namu mai farin jini, wato Umar Faruk Mai Waka TV, za mu kawo muku waƙoƙin shirinmu mai suna Bazata, wato duk waƙoƙin da muka yi na shirin Bazata za mu kawo muku a wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta sunan channel ɗin shine Umar Faruk Mai Waka TV.
Sabon zuwa, ga sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Allah ka tan kowa da kai zan fara. Sai ka yarda sannan ilahu na tsara. Ni ban da tsumi yari yanzu ban da dabara. Dubu na salati ka karawa nura. Sahar ali har sahabbai sun zarra. Samun nasara muke ta roƙo ya Allah ba mu garkuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Me sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Ina yan makaranta har ma yan mata. Na kira ga mare da ma yaran mata. Masu ɗanka kujera da ku cikin tallata. Ta marasa lafiya ma muna da irinta. Ta zarce saura kwari da nagarta. Bai tafin kamfaninmu ne dokin ƙarfe sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Me sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Madi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Muna da katifar 'yan makarantar kwana. Kuma 'yan jami'a akwai tabbacin rana. Na kiran ki amarya yau dai ga rana. Har ma da uwar gida ki bar kwanan zana. Muna da katifar 'yan yara ƙanana. Ibrahim Tairat je kagun Ibrahim sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Me sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Madi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Tallata ta iso gungu kafintoci. In kun yi gadaje muna da mahaɗin bacci. Katifar ma kujerun ku ba inci. Sannan in kun shigo muna yin sassauci. Da sauran in an haɗa akwai bambanci. Lamba 11 in kun zo kwa samu natsuwa. Ibrahim ne Form